Ga mutum ya zo yin tsugunni tsugunni ya riƙe, yana iya minti 40 bisa toilet bai tashi ba. Yana yunƙurin ya yi toilet ɗin, to bai zuwa. So matsaloli ne na ciki, ko kuma irin bushewar ciki. Kaga ciki ya bushe ka kwana 5, 6, ka san babu lahiya.
Jama'a, barka da saduwa da ku a cikin shirin al'ummar mu daga nan Amhar TV. Nuhu Abubakar Damboa, inda muke tare da bakuncin Akarami Babangida, shugaban cibiyar Akarami Islamic Medicine Store da ke shiyar Mabera Old Airport a jihar Sokoto.
Malam Nuhu, kamar yadda ka yi bayani, abinda ake ce ma basir. Basir wani ciwo ne, nau'in ciwo wanda ya shafi matsala ta ciki da dubura. So basir yana sa kumburin ciki, yana sa lalacewa, yana sa kukan hanji, yana sa lalacewa duka ci abinci ka ji gudanawa, yana sa bai ya hito ma, abinda ake ce ma bai, wani abu wanda ke fitowa tsakankanin duburan mutum mai tahowa ja, so shine ake ce basir ko kuma baya. So wannan basir da kake gani, mafi matsalolin da ke kawo shi, yawancin abin da shafi yaji, yawancin abincin da zai sa kai kashi mai ƙarfi, yawan rashin a ci abinci ba a sha ruwa cikin lokacin da ya kamata ba. Kaga an ba wata sunna nan, tunda ma abin da sunna ta ce, idan zaka ci abinci ka kawo ruwa ka aje. So kar ka ci abinci ba tare da ruwa suna kusa gare ka ba, wataƙila yana iya sarƙe ka, wataƙila kana iya kama twari, kaga babu ruwa, amma in ga ruwan, insha Allah zaka ji sauƙi. So basir nau'i'uka ne, idan zaka kiyaye wasu abubuwa na ci, insha Allah gefen basir zaka samu dama sosai da sosai, Malam Nuhu. So abubuwan da ke gudana yanzu, kamar irin magungunan da ake yi daban-daban, sai kaga an zo girki an ɗauki magi fiye da kala 5 ko 6 ko 10 an samu miya. So Malam Nuhu, su kansu wasu magungunan da kake gani wasu chemical ne da ake haɗa, wasu baka sayar da an ka haɗa su ba. Wani magi in ka kula yana kawo matsaloli da yawa cikin jikin mutum. So yana da kyau mu kiyaye matsalar basir, illolinsa yana da yawa. Yana sa ƙugu zahi, yana sa zahin dubura, yana sa zubar da ruwa ko zubar da jini a dubura. So duk ana iya samun waɗannan matsalolin ko matsalolin ciki. So Malam Nuhu, waɗannan idan mutum ya ci karo da irin waɗannan matsaloli, so insha Allahu idan ya tuntuɓi cibiyar Akarami Herbal Islamic Center zai samu waɗannan maganunuka da yarda Allah, kamar yadda yake jin mun zano matsaloli, abin da ya shahe matsaloli na basir. Basir yana da aibi da yawa. Basir yana hakkashewa shi na yi. Akwai lokacin da za ka kai ma irin kaga baya wa mutum yawa, an ce a je a yi aiki. So kafin a yi aiki, a je a yi foto, a gwada foto, a gwada matsala. Idan abin da za ka kawo ne mu gani abin da ya kamata a baka magani ka sha, ko kuma yawan tsugunni, ko kuma kana tsugunni ka ji wata rana tsugunnin bai zuwa. Za ka ga mutum ya zo yin tsugunni tsugunni ya riƙe, yana iya minti 40 bisa toilet bai tashi ba. Yana yunƙurin ya yi toilet ɗin, to bai zuwa. So matsaloli ne na ciki, ko kuma irin bushewar ciki. Kaga ciki ya bushe ka kwana 5, 6, ka san babu lahiya, babu toilet, to ka san akwai matsala. Ko babu komi dai, akalla ko so ɗaya ne da safe ka samu kai tsugunni, wannan yana daga cikin lafiya ta garkuwar ɗan adam. So yana da kyau mu kula, musamman irin yawan cin yaji, yawan cin maiƙo, yawan cin abin da ya shafi zaƙi, yawan cin abubuwa da dama waɗanda ya kamata mu gano suna da illoli ga jikinmu, saboda mu kare lafiyar mu kare lafiyar garkuwar jikinmu, saboda mu samu lafiya. Yana da kyau mu kiyaye. Wani daɗi da zaka ci, kasancewa musiba ta kake ci ma kanka. Wani abu da zaka ci ka ji zaki, kasancewa musiba ta kake ci ma kanka. Wani abu da zaka sha, kasancewa zai lalata ma ciki. Wani hanjiyinsa ba su ɗaukar nau'in wasu abubuwa, da ya ci abu kaɗan ciki na lalacewa. So yana da kyau mu kiyaye, ko kuma hanji da an ci abu kaɗan su lalace. So dukkaninsu idan za a tuntuɓe mu, akwai maganukan da ake ba su a matsala ta ciki, abin da shahi ciki, cikin da bai ɗauka abubuwa da yawa. So insha Allah akwai maganunukan da za a baka, kuma za a baka shawarwari, kuma za a samu biyan buƙata da yadda Allah. Alamominsa yana ɗaya daga cikin jin zahin dubura. Za ka ga dubura kana iya samun wani lokaci wajen yunƙurin a yi ban haya ko a yi bayan gida, za ka ga yana samun jin zafi. Idan aka matsa wata ran za a ga jini. Zafin ƙugu alamominsa ne, jin zafi ga ƙugu, ko kuma ka ji duburarka ko yaushe tana ma zafi. So yana da kyau wanda ke jin irin waɗannan matsaloli, ko kuma ka ga yunƙuri wajen yin bayan gida, matsala ce.
Much of kana nishi, shi ma kai ne matsala ne. Yana da kyau mu kula da lafiyarmu, mu kula da abin da zai zamo illa a jikinmu. Ba sai an kai wani matsayi da za ka baka ɗauki mataki ba, ba yana iya yin tsawon harcen ka biyu. Za ka ga mutum ya tsuguna na bayan gida, amma idan ka kula za ka ga wani sai ka yi mamaki. Kuma tun abu yana ƙarami ya kamata a ɗaukar masa mataki. Ka ji matsala, ka ɗauki mataki. Yawan kumburewa ta ciki, basir na sa haka nan, ulcer na sa haka nan, gurɓacewa hanji ma tana kawo haka nan. So ya kamata idan kana jin yawan lalacewa ciki, ka san meye ne ke sa shi, ka je ka nemi ilimi. Yawan kukan hanji, jin kuka cikin cikinka, ya kamata, ulcer na sa haka nan, basir ma na sa haka nan. So ya kamata ka zo ka san meye ne matsala. Yawan tusa ko rihi tana sa basir, ulcer na sa haka nan. Amma ta ina za ka gano meye ne matsala? Dole ka zo inda masana ka tambaya, ba a jin kunya wurin neman magani. Akwai wanda duk abin da ci sai ciki ya haye, akwai wanda duk abin da sha sai ciki ya haye, akwai wanda in ya ɗauki abu biyu ya ci sai ciki ya haye. So yana da kyau, meye ne matsalarka? So akwai maganinnuka sahihan waɗanda sunna ta yarda da su, waɗanda sunna ce gaba ɗaya, maganin sunna ne. Yana da kyau ka zo ka faɗi matsalarka. Idan ka faɗi matsalarka, a san me ya kamata a ɗauka a baka. So Malam Nuhu, har yau har kullun matsaloli da illoli na basir, da za ka san irin waɗanda basir ya halaka, wala da za ka sha mamaki. Basir shi kaɗai ke kan ma ya kai wani matsayi sai idon ka su fara yin zurun zurun suna shigewa. Za ka ga idon mutum na ja in basir ya kai basir. Wanda bai sani ba ya sani, ido za su kama yin ja. So yana da kyau a ɗauki mataki ko a ɗauki matakai game da abin da an matsala, Malam Nuhu, wadda ta shahe basir ko kuma abin da ake ce ma ɗan Kano ba. Malam Nuhu, duk wanda ke son ya same ni, ina nan mazamni na Mabera Muja Old Airport of Road, tsofan hilin jirgi. Idan ka zo ka yi tambaya wurin Akarami, insha Allahu ka shigo cikin Ofa Road babu daɗewa za a yi ma misali, wurin baya da wayar ganewa shine.
Akwai wanda ke cewa mata ba su da ɗan Kano mashin, ya abin yake?
Ai shi ciwo ba a cewa wane kawai adda shi, wane bai da shi. Kamar idan mun dubi al'adance, mata sun yi yawan ciwon mara. Cikin kashi 100, kafin ka ga namiji mai ciwon mara, kana ganin namiji 500 ko 1000, amma cikin su iyaka ka samu mutum uku ko huɗu suna complain na mara. Kaga ita sai a ce mata sun yi yawan ciwon mara. Don mi? Don al'adar da suke yi. Don mi? Don halittar kada ta mace ba ɗaya bace. So amma kar ka ce ga wani ciwo da kai ba ka yi, ai wane ɗaya ka jinsi kaza kawai ka yi ne. Ciwo in zai zo zai zo, shine kawai. A jeje a nemi magani.
Malam Akarami, lambobin da za a same ka.
Lambobi na, Malam Nuhu, shine 09131312155, 09131312155. Sannan ana iya samu na a 08100022155, 08100022155. Wayannan lambobi idan ka kira kana magana da Akarami direct da yadda Allah, kuma za a baka amsa akan tambayar ka, ko za a baka misali da inda kake son ka zo ka samu Akarami insha Allah.
Malam Akarami, daga ƙarshe wace hanya za a bi domin magance wannan matsala ta?
Malam Nuhu, hanyoyi suna da yawa. Allah da ya yi dai cuta kuma ya yi maganinta. So kowace irin cuta tana da nata magani. Idan ka ji kana da matsala, ka je ka nemi maganin, ka je ka nemi sani, ka je ka nemi damuwarka. Me damuwarka? Me ke damuna? Me ke sa ni haka? Abinda ka san tun harko jikinka babu shi, ka gane shi, to ka je ka nemi magani. Alanu shi ne kawai. Ba da wannan kakka ce ga wani abu. A je a nemi magani, a je a nemi magani. Shine shawara ga kowa.
A gaida Malam Akarami Babangida, shugaban cibiyar Akarami Islamic Medicine Store da ke shiyar Mabera Old Airport Sagagi a jihar Sokoto. Sunana Nuhu Bakar Dambuwa daga nan Amhar TV nake muku fatan alkhairi.
Za ka ga mutum ya zo ya tsugunni.